To jama'a, barkanmu da shigowa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka ta Musal Videos. Wannan tasha insha Allahu za ta dinga kawo muku abubuwa na fasaha da kimiyya ta zamani wanda suka shafi wayoyinmu da ma kwamfuta kanta insha Allah. Wayar hannu a wannan zamani ta zame mana abokiyar rayuwa, wanda ya kamata kowa ya fahimci yadda wayarsa take aiki sosai domin samun fa'idoji da suke cikin wannan waya. Ana sa kuɗi da dama a sai waya, dubunnan kuɗaɗe. To amma yanayin yadda muke amfani da wayar, ba ma cin moriyarta yadda ya kamata. Saboda haka muka yi tunanin buɗe wannan tasha domin fahimtar da al'ummarmu fa'idoji da suke kan wayoyinmu na hannu da ma kuma kwamfuta insha Allah. Kawai abin da za ka yi shine ka danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa a ƙasan wannan bidiyon, domin da mun ka irin wannan fasahohi da kimiyya na zamani, to a sanar da kai. Abu na biyu shine za mu yi ƙoƙari ta hanyar bincike na ilimi mu dinga gano hanyoyin ƙaruwa akan intanet, ya kasance datar mu ba ta tafiya hakanan kawai, muna sanin me muke ƙaruwa da shi ta hanyar samun kuɗi a intanet. Akwai hanyoyi, in dai aka bibiye mu a wannan tasha, insha Allahu za a samu fa'idoji. To yau abin da zan kawo muku a cikin wannan shiri namu shine yanda ake buɗe email. Yanda ake buɗe email, kuma mun ɗauki Gmail, wato na Google, mun yi amfani da shi a matsayin misali. To amma insha Allahu in ka bibiya daki-daki, to za ka iya buɗewa ma koda da wani manhajar ne daban. To amma dai Google ɗin a yanzu kusan shine fitacce, an fi yawan amfani da shi saboda alaƙar da yake da shi da Google Services da ita kanta Android. To ba tare da ɓata lokaci ba jama'a, mu shiga cikin wannan shiri.
To jama'a, kamar yadda kuke gani, gashi nan mun shigo cikin a wayarmu inda za mu ainihin gabatar da wannan koyarwa ta yadda za ka buɗe email amma na Gmail insha Allah. To kamar yadda ake gani yanzu gashi nan, insha Allah za mu shiga, za mu nuna yadda ake buɗewa. A biyo mu sau da ƙafa. Za ka shiga cikin email ɗinka kamar yadda ake gani, gashi nan Gmail. To za ka taɓa shi, zai buɗe. To already ni na riga na buɗe Gmail, to amma da yanzu saboda wannan tutorial ɗin za mu shiga mu buɗe sabon Gmail. Gashi nan za mu ce add account kamar yadda ake gani, add account. To yanzu nan za mu shiga, zai ba mu dama. Gashi nan Google, Hotmail, Yahoo kamar yadda ake gani. Ga Google, ga Outlook, Hotmail, Yahoo, Exchanger and others. Amma mu a yau za mu yi na Google ne uwa, yadda muka yi muku alƙawari, gashi nan. To insha Allah za mu shiga ciki, sai a bi mu daki-daki domin a ga. To idan waya already akwai security a kai, za ta tambaye ka. Gashi nan ni na sa nawa. Yanzu gashi nan ya ba mu dama kamar yadda ake gani, akwai create Gmail ko create account. To gashi nan, nan za mu shiga yanzu create account. To ya tambaye ni for myself, to manage business. To wannan kawai nawa ne na personal. To nan zan shiga. Da fatan ana bibiyar mu a hankali cikin wannan shiri. Ga inda za mu shiga nan nuna shi. To a nan za mu saka sunanmu, kamar ni sunana Musa, last name ɗina shine Suleiman. Kamar da kuke gani, smartphone tana bayarwa, bari in bashi Musa Suleiman. Date of birth, bari in ce January 1 ga wata, shekara kuma bari mu sa 1980, kai yawa, 1990. To ni namiji ne, zan ce male. In ke mace ce sai ki sa female. Wani lokacin ma kuma rather not to say, gashi nan wannan rather not to say. In ka ga dama ma ba sai ka faɗa ba. To amma dai ni zan ce namiji ne. Zan tafi next, gashi nan a ƙasa kamar yadda ake gani, next. To nan za mu taɓa next.
Gashi nan ya ba mu suggestion, wato zaɓi na email ɗin da in ba sai mun ƙirƙira ba, ga zaɓi. To amma idan muna so za mu iya cewa "Create our own email address", sai ka saka sunan da kake so. To amma mu yanzu saboda wannan tutorial ɗin kawai zan zaɓi musasuleiman488@gmail.com kamar yadda suka ban zaɓi. Amma kai za ka iya ka ƙirƙiri naka. To gashi nan zan saka password, tunda na gwaji ne kawai zan ce Musa 1234. Nan ma zan ƙara maimaita shi 1234 saboda wannan na gwaji ne. Za ka iya cewa show password. Gashi nan kun ga komai ya yi daidai, sai ka kashe. Amma a shawarce password ana sa mai ƙwari wanda za ka haɗa abubuwa da dama yayin buɗe email saboda mahimmancinsa, saboda akwai ɓarayin intanet masu sata account, Allah ya kare mu. To shikenan, mu ci gaba. Gashi nan password. To kun ga Google saboda yawan complaint da ake kai musu, gashi nan suna cewa "Please choose a strong password", kamar yadda kuke gani a nan. Gashi nan "Please choose strong password". Ba za su yarda da wannan ba saboda ya yi sauƙi. To bari mu canja mu ce Musa. Za ka iya saka hatta irin waɗannan kamar at 2020 misali. Sai ka maimaita shi a nan, Musa@2020, sai ka ce next. To kun ga yanzu sun karɓa saboda ka saka wani abin nan a ciki. Nan ana tambaya ka add phone number, in kana so za ka ƙara, in kuma baka so za ka iya zuwa nan sai ka ce skip kamar yadda ake gani. Amma idan kana so za ka ƙara, ga fa'idojin da za ka samu nan in ka ƙara lambar wayarka. To amma mu a wannan tutorial ɗin insha Allah za mu skipping ne. To gashi nan yanzu Musa Suleiman, an ƙirƙiri wannan account ɗin Musa Suleiman 488 ya tabbata. Review your account information, sai mu shiga next. Wannan dokokinsu ne. Wani lokaci iya da kyau mutum ya tsaya ya dinga karanta dokokin nan domin kar ka ɗaure kanka da kanka. Amma wani zai ce mun to ai ba lokaci. To shikenan, mu je, tun da dai mun san Gmail babu wani damuwa a tattare da shi insha Allah. To kamar yadda kuke gani, getting account information, Google services. Wannan shine hanya mai sauƙi ta buɗe email da kanka, ba sai ka je wani wuri ba, ba sai ka biya kuɗi ba. Wayar hannunka da ka zuba kuɗi masu yawa ka siya ta ishe ka ka buɗe email. To wannan shine hanyar da ake bi a buɗe email. Just a second, wato tana ƙara neman information ɗin da za ta gama ka karɓa daga server na Google domin ta tabbatar mana da email ɗin mutum. Yanzu shikenan email ya tabbata. In muka da muka shiga, wanda da za ku ga email ɗina guda biyu ne, shi ma yanzu ga sabon ya hau layi. Gashi nan har Google sun turo mana da saƙon barka da shigowa. Za mu ɗan iya shiga mu gani. Gashi nan, finish setting up your new Google account. Hi Musa, welcome to Google. To alhamdulillah, wannan shine yadda ake buɗe email. Daga nan yanzu in zaka tura saƙo, ga abun nan nan ƙasan nan, compose. To nan zaka shiga ka danna compose. To misali mu ce zaka tura wa misali musaltech@gmail.com. Shikenan, sai ka zo nan ka ce misali salam, sai ka zo nan ka ce barka da wannan lokaci, misali barka da warhaka, barka da warhaka. Shikenan, sai ka danna nan. Shikenan, yanzu send message ɗinka ya tafi. To jama'a, mun gode da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu.
To jama'a, mun gode da ziyartar tashar mu da kuma wannan abin da aka kalla a yanzu, wato yanda ake buɗe email. Muna fatan an fa'idantu. Idan wannan bidiyon ya burge ka, to ka danna mana alamar liking kuma kai sharing da abokananka domin su ma su ƙaru. Kar a manta.
A danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo insha Allah. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Ku kasance cikin aminci. Salam.